Mutumin da ya tara dukiya ne wato ta hanyar haram. Bayan ya same ta, malam ya ce to yanzu yana so ya tuba, yaya zai iya tsarkake wannan dukiyar?
Farko dai muna taya shi murna.
Na'am.
Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya fi ƙarfin shaiɗaninsa har ya ji wa ransa cewa zai rabu da dukiyar da ya samu ta hanyar haram, sai mu ci masa mun sara masa.
Na'am.
Ka san dukiya da ɗan adam.
Gaskiya.
Wanda yake da dukiya ya fi kowa sanin daɗin dukiya kuma ya fi kowa santa.
Gaskiya.
Amma imani ya ratsa mutum ya ce ya haƙura da wannan wato soyayya da ke ma dukiya, ya gabatar da soyayyar Allah Subhanahu wa Ta'ala da neman lahira, sai mu ce wannan ya cancanci yabo ƙwarai da gaske.
A kanta. Sara mishi. Gaskiya.
Bawan Allah, ka san irin 'yanta kanka da kai kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ya ce ayyu lahmin nabata ala suhti fannaru aula bihi.
Na'am. Allahu akbar.
Duk kitse ko tsoka ko jikin da ya ginu da dukiyar haram, to fa wuta ta fi cancantar cin wannan jikin.
La hawla wala quwwata.
Wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah.
La Allah. Allahu.
Bai dace ba ga annabi kwata-kwata a ce ya kwashi dukiyar mutane, ba rabansa ba ya kwasa. Duk wanda ya kwashi dukiyar mutane zai zo da abin da ya kwasa ranar gobe kiyama.
Na'am.
To amma da ya ce ka san ɗan adam da wato hali, dole sai an sami cikin mutane waɗanda suka yi kuskure a can da nan.
Haka.
Kuma in dai mutum ya zo zai tuba, to fa ya sani babu abin da zai hana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa.
Na'am.
Ba wani wanda ya isa ya ce wai ga laifin wani wanda Allah ba zai gafarta masa ba.
Na'am.
In kai haka ma ka ga yadda Allah zai yi da kai.
Na'am.
Wani yana tattaunawa da ɗan uwansa, manzon Allah ya jiyo su daga cikin gida yana cewa wane dai kan Allah ba zai gafarta masa ba.
Na'am.
Manzon Allah maza maza ya fito su ce man zallazi ya ta'ala ala Allah, wane ne yake ƙoƙarin shiga yake shishigi wa Allah, zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa?
Allah. Mahalicci.
To ka sani cewa an turo ni in sanar da kai, Allah ya gafarta masa, kai kuma me aikin ka ya sha kuɗi. Sai mu ga ta yi.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
La taqnatu. Na'am.
Ce musu ya ku bayina alladhina asrafu ala anfusihim, kun ga duk da kun yi laifi har yanzu Allah na son kuna ƙaunar ku, kuna kusa da Allah, in ji Allah, wanda ba ku kyautata wa kawunan ku ba, ba kira ku fasikai, mujrimai, kafirai, ɗabgaggu, shashasha, tsinannu, duk ba kira ku ba.
Na'am.
Sai Allah ya saka ya muku kirari wanda yake mai ɗan sauƙi sauƙi, alladhina asrafu ala anfusihim, wanda ba su kyautata wa kawunan su ba.
La anfus. Na'am.
La taqnatu min rahmatillah, ga ka'ida, kada kowa ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Wanda ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah fa, wato zunubi ya aikata babba. Har ma malamai suke cewa ɗeba tsammani daga rahamar Allah ya fi asalin zunubi zunubi zamtowa zunubi.
Subhanallah.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubi baki ɗaya.
Auzubillah. Na'am.
Innahu huwal ghafurur rahim. In dai an roki Allah gafara da tuba, to ko Allah sai ya gafarta, domin shine al-ghafuru mai gafara, ar-rahimu mai rahama.
Allahu akbar.
Saboda haka Malam Usman, ya kamata mu ƙara zaburar da junanmu, da ni da kai da ku da su da kowa da kowa, mu tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko da ko mutum baya aikata laifin, a'a, ya ringa tuba, domin laifi wani abu ne wanda ba za ka san ma ka aikata shi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga manzon Allah ya fi kowa yawan gafara ne, istighfari, neman tuba a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Istighfar. Allahu akbar.
Ka san abun guda biyu ne: tuba ita ne barin laifin, istighfari kuma neman Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe maka laifin da kai ɗin.
Na'am.
Saboda haka idan kuma ya zamto cewa wannan galibi ya shafi zunubin da kai tsakaninka da Ubangiji ne, amma in zunubi yana da alaƙa da wani, kamar ka ci dukiyar haramun, dukiyar mutane, ka kwashi kuɗin gwamnati, ka zalunci wani, dole sai ka maida masa gabanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi tubarka.
Gaba na biyu na tambayansa kenan.
Eh, amma kuma zai iya yiwuwa wani lokaci kuma gashi kana so ka tuban, amma kana gudun abin da zai je ya dawo, kamar a ce mutum ya saci naira biliyan kaza, sai daga baya je gurin EFCC ya ce to jama'a gashi na yi sata.
Na'am. In ka mayar.
Kaga akwai yiwuwan a ɗaure shi, akwai yiwuwan a ce bari a hukunta shi, akwai yiwuwan abubuwa za su iya faruwa da yawa.
Na'am, na'am.
To a irin wannan yanayin abin da shari'a ta ce shine, in ka san abin da zai biyo na consequence, Da gaske fa, ba wai kawai ka shirya wa kanka gada zare da ƙarya ba. Ka san ba wai kaɗan ba a zagaye Allah. Allah ya san komai.
Allahu.
Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Duk abin da rai ta ɓoye Allah ya sani. Saboda haka ba wai irin wannan ake so ka yi wa Allah mu'amala da shi ba. Inda ka san cewa misali ka tsallake, amma kuma wani abu zai iya faruwa an ka ce ka maida, to daga nan sai ka sanya wannan abun a cikin ayyukan alheri. Ya zanto for public interest in na al'umma baki ɗaya. Tona rijiya, kai hanya, kai gadoji, kai wasu ayyukan alheri da jama'a za su amfana. Wato wannan fa shi manufar hakan shine ko da za a je kiyama, to a ga dai ayyukan alheri kayi da yawa, ga kuma can abin da ake binka, in za a zo a girgire, to za ka iya samun mafita. Wannan shine abin, ba wai wannan yana sa laifin ka wancan ya kawo ba ne ba. Amma matsalar shine gashi baka yi aikin alherin ba, gashi kuma akwai nauyin zunubi akan ka. Bawan Allah, ina kake so ka je da duniyar nan? Ina kake so ka kasance ranar gobe kiyama? Kafin kenan.
Hakan ta malam. Malam, masu ba da fatawa cewa kuma innal hasanati yuzhibna sayyi'ati ɗin nan. Kamar wai in ka je kai aikin hajji shikenan an share duk.
A wannan ba haka ba ne ba. Gaskiya ne aikin haji da umra suna kankare zunubi.
Na'am na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa tabi'u bil hajji wal umra fa innahuma yunfiyani al faqra wad dhunuba kama yanfi al kiru khabas al Cewa manzon Allah yake cewa ku yawaita zuwa aikin haji da umra domin suna kawar da talauci, suna kawar da wato zunubi, kamar yadda a ziga zigi makeri yake kawar da bataccen ƙarfe.
Na'am na'am na'am.
Wannan qat'an ba shakka gaskiya ne. Amma dai ba magana zaka ci bayan zaka ci kuɗin
Ka sato dukiyar mutane ka ce hasanati yuzhibna sayyi'ati.
innal hasanati A wannan ya Abin da yake tsakaninka da Ubangiji.
Kai aiki mai kyau ya shafi.
To amma koda da tsakaninka da Shi ma in ka mayar, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at.
Haƙƙin mutane, eh.
In baka mayar ba, dole kai wani abu da yake alheri.
Na gane. Na'am, na fahimta.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.